Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurrata a'yunina Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Amma ba'adu, ya ‘yan uwa, muna maku barka da wannan rana mai albarka, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, insha Allahu yau ma Allah mai kowa mai komai ya ba mu iko mun fito da wannan muhimmin sirri domin taimaka ma al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda ake gani, insha Allahu wannan sirri ne na jiyo da abu wanda ya tafi. Kamar misali a ce kasuwa ce kake yi ta ja baya, to insha Allahu sai kai wannan sirri, Allah zai jiyo da ita. Idan wata hudda ce ake yi ta sana'a, ga abin ya ja baya, to insha Allahu ai wannan sirri Allah zai ba da. Idan soyayya ce kake yi kai da budurwarka, sai daga baya sai abin ka ga ya ja baya, ana ta zuwa amma dai har yanzu babu wani ci gaba da aka fuskanta, to insha Allahu shi ma sai a aikata wannan sirri bi iznillahi ta'ala. Sannan kuma insha Allahu kamar yadda aka gani, haka ake rubuta wannan sirri a tsakiyar hatimi, ake sanya sunan buƙatar da ake so. Idan ma kuɗi ne, insha Allahu kana iya karanta wannan sirri akan kuɗinka da suka tafi ko ka ba wani ya ƙi maidowa, to bi iznillahi ta'ala sai a roƙi Allah buƙata, Allah zai maido bi iznillahi ta'ala. Kamar yadda aka sani, insha Allahu ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri, sirri ne muhimmi mujarrabi. Ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi a haka a farar takarda, sai a rubuta buƙata a tsakiyar hatimin nan inda ba a yi ainihin sa komai ba, to nan za ka sa buƙatar ka. In kuɗi ne ka sa almalu, idan kuma buƙata ce za ka iya rubuta abin da kake so a ciki, an ɗan buɗa don a samu damar rubutawa. Idan aka rubuta sai a naɗe wannan takarda. Idan an naɗe ta kuma, insha Allah sai a samu ol al'ul a ɗan yi ma wannan takarda hayaƙi da shi. To insha Allahu idan an yi wannan hayaƙi sai a naɗa wannan layar da zare. Idan an naɗe ta da zare, insha Allahu sai a ɗauko casbi, abin lissafi kenan, sai a liƙa bisa kan limami, kan babban, sai a liƙa shi nan wajen, sai a ɗaure, sai a ci gaba da lazumin innahu ala raji'ihi laqadir ƙafa 1111 a tsawon kwana 7, insha Allahu. Idan an aikata wannan tsawon kwana 7, to bi iznillahi ta'ala Allah zai biya buƙatar duk abin da ka tunkara a cikin wannan bayani. In dai ka rubuta sunan abin da kake so, to insha Allahu Allah zai biya maka wannan buƙata bi iznillahi ta'ala. Da fatan Allah ya taimaka mana, kasantuwar cewa ga azumi dai na ta tafowa, muna ta ƙoƙari domin haɗa al'amurra. ‘Yan uwa, Allah ya buɗi na alkhairi, Daga nan muke takaita wannan bayani kafin mu fara Ramadan Karim bi'iznillahi. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.